Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Tarik, littafi na biyar. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na huɗu mun dakata ne a daidai inda yaron da duka-duka shekarunsa 19 a duniya, wallahi ba zan ɗauki wannan mugun kasafin ba. Allah sarki, wannan kenan. To kuma ɗaura kawai. Gara ka tashi mu je, duk wacce ma za a yi, a yi ta ta kare. Shiru yayi yana sauraron yadda take magana, hawa yana zuba a idanunta. Ya nisa kafin ya ce, "Kin ga illar abin da nake faɗa miki kenan? Shi yasa a kullum, a kulli yaumin nake ce miki su ‘'ya'ya amana ce ta Allah a hannunmu, amma son zuciya ya rufe mana idanu, musamman ma iyayen wannan zamanin. Muna ganin bayar da ingantacciyar tarbiyya ga yaranmu tamkar mun tauye musu wani hakkinsu ne, bayan kuma ba haka Islama ya tsara ba. Annabin rahama kanshi sai da ya nisar da mu akan kula da abokan 'ya'yanmu, amma kullum na tashi wa Mubarak faɗan ɓata garin abokai, ke ce kike shiga bayansa. Yanzu ki gaya min, wa gari ya waya?" Shiru kawai ta yi, har yanzu hawayen take zubdawa. Da kyar ta shafe su daga gefen mayafin jar abayar da ke jikinta kafin ta ce, "Duk wannan ba maganar da za mu yi yanzu ba ce, injiniya. Ka taimaka ka tashi mai isa ga 'yan sharrin nan tun ba su tura abin nan wurin alkali ba." Bai iya kara magana ba, hakan ya sa ta shiga ta fito da jakarta, sannan ta ajiye masa tashi a ciki, inda ta samu har ya fita. Da sauri ta wuce ita ma, direba ya iso da motar, suka buɗe gidan baya duk suka shiga. Ofishin 'yan sandar suka dumfara. Da zuwansu injiniya ya buƙaci ganawa da Kamis, wanda mutanen wurin suka shaida masa alhakin kes ɗin yana hannunsa. Har ofishin ya isa bayan sun gaisa cikin dattako, domin kuwa shi ɗin mutumin kirki ne mai nasibi da sanin ya kamata. "Sunana Injiniya Garba Bukar, ni ne kuma mahaifin Mubarak, yaro da ke nan tsare a hannunku. Masha Allah, akwai abin da kake buƙatar sani ne?" Kamis ya faɗa yana dubansa da ɗan murmushi. "Eh, na yi tafiya na dawo ne sai Hajiya ke sanar da ni abin da ya faru, amma zan so in ji karin bayani ta bakinka." Biron da ke hannuwansa ya ɗora saman fayil ɗin da yake cikewa. Daga bisani ya fara magana inda ya yi ma injiniya duk wani bayani dangane da kes ɗinsu. Ya kara da cewar, "As soon as muka kama rubuta report, za mu tura su court ne. Ni dai shawara da zan baku shine ku je ku fara fafutukar neman lauya." Shiru injiniya ya yi kafin ya ɗago ya ce, "Su fa sauran yaran, iyayensu na da labari kuwa?" "I don't know, don babu wani daga danginsu da ya zo." Bai ce komai ba ya miƙe ya fara kiran layin Alhaji Barau, mahaifin Senior. A zahiri ba zai iya cewa komai ba har sai iyayen sauran yaran sun iso. Jin muryar wanda ya kira tana amsa kuwa a kusa da shi ya sanya shi juyawa da sauri, inda suka yi arba da alhajin, wanda labari ya same sa ba jimawa ya iso ofishin na 'yan sandar. Zaman babban rigarsa ya gyara yana duban injiniya da fuskarsa mai bayyanar da ɓacin rai. Ya ba shi hannu kafin ya ɗora da cewar, "Ka riga ni isowa kenan, wannan masifa har ina, haka kawai don an tsane yara sai a ce su suka aikata wannan mugun alkaba'in? Sam ba zan lamunci abin nan ba wallahi. Wai ashe yau har kwanan su biyu ma kenan, amma sai yanzu nan nake jin labari a bakin mai gadi, shi ma wai a cikin unguwa yake jin maganar. Ni duk a zatona ma yayi tafiya zuwa wani gari ne, ashe ina can an kamo min yaro an garkame ana jifarsa da mugun kazafi. Ya isa haka Alhaji, mu jira yi isowar Barista Zainab, don na ga Hajiya ta yi kiranta, na san duk inda take tana kan hanyar zuwa. In ya so sai mu san abin yi, mu san abin da ya dace." Ya kara baza babbar rigarsa yana faɗin, "Ka san Allah injiniya, daga nan babu inda zan matsa sai sun fito min da yaro na. Da mutuncina da komai a ce na kasa taɓuka komai akan wannan ɗan ƙaramin sharrin, ba zan yarda ba." Injiniya bai ce komai ba don yana da tabbacin Kamis da sauran 'yan sandar wurin duk suna sauraron abin da ke faruwa. Suna nan tsaye Barista Zainab ta iso cikin tashin hankali. Ba.
Ba su tsaya wasu doguwar gaisuwa ba, suka yi wasu 'yan maganganu, sannan suka rankaya ofishin Kamis wanda ke zaman jiran tsammaninsu. Kallonsa Barista Zainab ke yi, tabbas ta san fuskar shi, sai dai a yanda suka je gidansu ba ta zaci suna zargin yaranta ne ba. A zatanta ko tambayarsa wani abin za su yi, kasancewar yana shiga gidan Alhaji Badarun. Injiniya ne ya katse mata tunani ta hanyar fara yi musu bayanin komai kamar yadda Kamis ya masa, kafin Alhaji Barau ya ɗora da cewar, "Wannan maganar banza." Ya juya yana kallon Kamis a lokaci guda, yana kankame yana kankan da muryarsa, "Kaga ofisa, idan wani abu kake so, ba sai ka biyo mana ta wannan hanyar ba. Ni mai iya baka duk abin da kake buƙata ne ba tare da aljihun wani nan yayi kuka ba. Don haka mu yi tsada da kai, ka san ka sakan mana yaranmu tun muna shi da juna." "Yauwa, yanzu na ji batu," cewar Hajiya Karima da idanunta ke zubar da hawaye. Murmushi mai tsada Kamis ya sake, ya gyara zamansa, hannuwansa duk biyun ya sa ya tallafi haɓarsa, yana kare ma Alhaji kallo. A sa'a guda yana bin sauran jama'ar wurin da duba, yana ganin yadda suke jijjiga kai alamar sun aminta da maganar ta Alhajin, daga ciki kuwa har da Barista Zainab wacce ta san hukuncin abin da suke shirin aikatawa. Ya tsaida dubansa ga Alhaji Barau da murmushi kunshe a labbansa yana faɗin, "Gwamnati ta ɗauke ni aiki ne ba don komai ba sai don in kwato ma 'yan kasa waɗanda aka zalunta haƙƙinsu. Na yi duk wani bincike, na gano da sa hannun yaran nan a abin da ake tuhumar su. To ta ya zan tauye hakkin wanda shi suka zalunta? 'Yan kuɗi kalilan da zaka bani ba za su taɓa tsinantar da ni daga wutar jahannama ba a ranar gobe kiyama sakamakon karya alkawarin da na ɗauka da kake son na yi. Ina shawartar ku, ku adana kuɗinku, na tabbatar a gaba za su yi muku amfani." Wata zufa ce ta karyo ma Alhaji yana jin maganar Kamis da ke dukan dodon kunnensa tamkar da guduma. "This the best for all of you, Inspector. Ka ansa tayin da muka yi maka tun yanzu kafin ka zo kana cizon yatsa zuwa gaba." Barista Zainab ta kau da shirin da ya ratsa wurin na ɗan lokaci kafin Hajiya ta kara da cewar, "She is right, Inspector. Kada ka bari wannan opportunity ɗin ya wuce ka, a ƙarshe ka zo kana da na sani." Kan Kamis a kasa, zuciyarsa na tafasa da maganganun da suke jifarsa. Me aka ɗauki ɗan sanda a wannan ƙasar tamu? Maha'inci ko kuwa maci amanar aikinsa? Ba zan iya jurin wannan kallon da mutane suke mana ba. Dole ne in tabbatar musu da cewar ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Dole in kare haƙƙin al'ummata, in kuma kwato ma Tarik ‘yancinsa da aka raba sa da shi. Dole in koya ma mutanen nan hankali, ko da kuwa hakan zai yi sanadiyar aiki na. I don't care. Ya yi maganganun duk a ƙasar zuciyarsa, ya ɗago yana duban su kafin ya ce, "My decision is final. I'm not one of those so-called police da kuke beginning ku tauye hakkin wanda aka zalunta. So babu naira ɗaya taku da nake buƙata. Haka kuma kaf ƙasar nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni daga tura rahoton nan Ministry of Justice." Ya kare shi cikin ɓacin rai wanda ya sanya Alhaji Barau miƙewa yana nuna sa da hannu. "Be careful, ɗan sanda, ka bar ganin na biyo ta hannunka ka nemi kamar namun hauka. Ka manta a wace ƙasa muke ne? Najeriya ce fa. The most corruption country in the world. Haka kuma ka san da wa kake magana, don muke da ƙasar, kuma sai na fitar da yaro na ko ta wani irin hali. Ka yi addu'ar kada in sa a kore ka daga wannan gurguwar kujerar taka." Bai kara amin bai bari ya kai aya ba ya miƙe shi ma. A haka kuke kiran kanku shugabanni, kuna kiran kasarku da corruption country? A haka kuke tutiya da mukaminku? Ni Inspector Kamis Zubai, I promise, I prove you worrying Alhaji Barau, sai na miƙa yaran nan gaban kuliya ko ta wani irin hali. Ya isa, ya isa, ya isa, dan Allah.
Don Allah ku zauna mu fuskanci juna. Ku tuna ba fa abin da ya kawo mu nan ba kenan. Cewar injiniya da ya miƙe yana duban su. Amma ina, tuni Alhaji ya buga babbar rigarsa bayan ya nuna Kamis da hannu yana faɗin, "Wait and see, Inspector." Ya fice cikin matsanancin fushi. Allah sarki, wannan kenan. Don Allah Inspector, menene abin yi? Injiniya wanda ya koma ya zauna ya tambaya yana duban Kamis. Ya nisa kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Babu wata mafita injiniya, saboda yaran nan sun aikata laifin da ake tuhumar su. Shawara ɗaya zan baka shine ku je ku fara neman lauya da zai kare su tun wuri." Kana nufin babu wani abu da za ka iya taimaka mana da shi? Wallahi babu. There is nothing I can do about this. Bai iya kara cewa komai ba, ya miƙe zuciyarsa babu daɗi ya fita, don dama shi ɗaya ya yi saura a ofis ɗin. Tuni sauran jama'ar suka rufa ma Alhaji Barau baya. A waje ya same su suna ta faman saka da warwara. Daga bisani Alhajin ya ce, "Ku bar komai a hannuna. Ni zan je in ga Commissioner of Police ɗin ma da kaina." Daga haka suka wuce gida akan cewar su haɗu gobe da misalin ƙarfe 10 na safe. Komai injiniya bai ce ba. Daga nan kowa ya kama gabansa, zuciyoyinsu duk a dagule. Ba ma ya Alhaji Barau da ya kullaci abin da Kamis ya masa. Allah sarki, wannan kenan. Washe gari Alhaji Barau, Hajiya Karima da Barista Zainab ne zaune a ofishin CP Badamasi, wanda ya shaida ma Alhajin cewar yana kan hanyar shi ta zuwa. Kasancewar injiniya na da muhimmin taro, shi yasa bai halarci wurin ba, yayin da Prof Bello har yau ba shi da masaniyan abin da ya faru da yaransa. A cewar Barista Zainab, za su yi komai su gama ba tare da mahaifin shi ya samu labari ba. A gaggauce CP ya shigo sanye da kakinsa wanda ya anshe sa ainun, hularsa makale tsakanin gefen kirjinsa da hannuwansa na dama. Ya karasa da sassarfa ya miƙa hannu ma Alhajin, suka gaisa kafin ya koma kujerar ya zauna. Sannan suka gaisa da su Hajiya. Jin Alhajin zai fara magana ya sa kai ya duba ɗan sandan da ke tsaye a kame, ya yi masa nuni da waje ta hanyar amfani da idanuwansa. Da sauri ya fita ya rufe musu ƙofar kafin Alhajin ya ci gaba da jawabin duk abin da ke faruwa. Yana jinjina kai yake dubansa, ha bayan labai. Kafin Alhajin ya ci gaba da jawabin duk abin da ke faruwa, yana jinjina kai yake dubansa, ha bayan labai. In ɗan wannan matsalar ai ba sai ka zo da kanka ba, ko da a waya ne ai ma iya tattaunawa. Kar ka damu, wannan ba abin da zai tashi hankali ba ne. Da sauri Alhajin ya washe baki a sa'a guda yana mai kara gyara zaman babbar rigarsa, ya dubi CP kafin ya fara magana. Ni na san da haka ai, idan da hali a koyar da Inspector aikinsa. Na lura bai san ta kan aikin ba. Murmushi mai bayyanar da hakora kwamishina ya yi, ya shafa gemun gefen fuskarsa mai cike da gargasa. Daga bisani ya dunkule hannayensa ya ɗora a teburin gabansa yana kallon Alhaji Barau cikin idanu. Ka san bani da wasa labai, don haka ka sa a ranka cewar an yi duk yanda kake so an gama. Wannan kalaman ne ya sanya Alhaji duban sauran matan yana musu kallon me na faɗa muku, kafin ya fito da bandirin 'yan dubu-dubun da har bai san adadinsu ba ya ɗora a teburin CP yana faɗin, ba yawa, ka kara mai a mota. Ya murmusa kafin ya miƙe. Daga ganin haka su Hajiya suka miƙe su ma suna ta faman zuba ma Inspector godiya. Miƙewa CP yayi fara'a shimfiɗe akan fuskarsa, ya miƙa hannuwansa na dama ma Alhaji tare da sara masa da ɗayan hannuwansa na hagu, suka masa sallama kafin suka juya suka fita. Ya koma ya zauna yana mai bin kyawawan kuɗin da kallo, ya murmusa kafin ya kwashe ya adana su a lokar da ke jikin teburinsa. Allah sarki, yau da sassafe Kamis ya iso. Kasancewar duk wani rahoto da ya kamata ya haɗa babu wanda bai haɗa ba, hakan ya sa ya iso da ƙarfin gwiwarsa. Ya dakata a ofishinsa ya gama tsara takardun kafin ya miƙe ya wuce ofishin CP domin gabatar da rahotannin. Da sallama ya shigo ya same shi akan waya, amma haka ya kame Ya sara masa kafin ya yi masa nuni da kujerar da take gaban teburin. Ya samu wuri ya zauna yana jiran gamawarsa. "How may I help you?" Ya tsinkayi muryar CP Badamasi wacce ta dawo da shi daga dogon nazarin da ya tsunduma. Sir, about that rape case." "Eh, wannan rape case kenan? Na jiya ko wanda aka kawo shekaran jiya?" "No sir, na yaron nan da ya faru 3 week ago da nake faɗa maka ya ki yi magana." "Ok, ina fatan kun gama gudanar da duk wani bincike da ya kamata." "Yes sir, har ma mun kama suspect ɗin. I am here to present the FIR, First Information Report." "Very good," CP Badamasi ya faɗa da fuskarsa mai bayyanar da yalwataccen murmushi. Ya sa hannu ya anshi rahoton, ya gama dubawa a tsanake, ya tabbatar da shi ne. Ya sa hannu ya karɓi rahoton. Ya gama dubawa a tsanake, ya tabbatar da shi ne case ɗin da Alhaji Barau yake son a yi masa aiki a kai. A taƙaice ya ɗago da makirin murmushinsa. "Zan san yadda na yi na aika da shi Ministry of Justice. Ka je kawai abinka." "But sir, alhakin case ɗin yana hannunmu. Yana hannuna. A dokar aiki kuma kamata ya yi a ce ni na yi musu da kaina." Ya ajiye wayar hannunsa a sa'a guda. Ya tallaɓi haɓarsa yana mai zuba ma bakin Kamis kallo, ganin yadda yake fidda kalamansa hankali kwance, sai da ya kai aya kafin ya fara magana. The unpredictably Inspector Kamis ya yi shi'umar dariya kafin ya miƙe tsaye ya ci gaba. "Alhaji Barau, tsohon ministan man fetur, ya sanar da ni yadda ta gudana tsakaninku, sai dai na shaida masa cewar kai ɗin ɗan yaro ne wanda har yau bai san makamar aikinsa ba. To ina so ka buɗe kunnenka da kyau, ka saurari abin da zan faɗa maka." Da sauri Kamis ya ɗago yana dubansa, gaba ɗaya annurin da ke kan fuskarsa ya ɗauke, tamkar bai taɓa dariya ba, yayin da shi kam bai damu da kallon da Kamis ke masa ba, ya ci gaba. "Ina so ka saka ma ranka cewar wannan case ɗin bai taɓa faruwa ba. Ta haka ne kawai za ka samu damar yin yadda kake so a ƙarƙashina. Zan kuma yaga maka kaso mai tsoka wanda ya fi wanda na yaga ma abokan aikinka. Abin nufi 'yan sandan da suka taya ka bincike, domin na riga na gama da su." Kan Kamis a kasa ya fara girgiza shi, a zuciyarsa yana faɗin, ina mutanen duniya suke shirin zuwa da hakkin 'yan uwansu bil'adam ne? Shin hakan na nufin CP ma yana cikin ɓata garin ma'aikata? "No," ya faɗa a bayyane. Hakan ya sa kwamishina juyowa a fusace ya nuna shi da hannu yana faɗin, "Who are you? Kai waye da zan baka oda ka ce ba za ka bi ba? To ka saurare ni da kyau, Inspector. Matsawar ka ce za ka ɗaga wannan maganar har wani ya ji, ma'ana ka kafe akan tura case ɗin Ministry of Justice, ina mai tabbatar maka da ƙarshen aikinka ya zo kenan. Don haka ka zaɓa tsakanin aikinka da tura report ɗin nan." Ya kare shi yana mai tura takardun gaban Kamis wanda kirjinsa ke bugawa. Ya ɗago da jajayen idanuwansa yana kallonsa, bai ce komai ba, ya ɗauki fayil ɗin ya miƙe ya sara masa kafin ya juya ya fita. "So brief," CP Badamasi ya faɗa yana murmushin makirci. A zuciyarsa yana ayyana tabbas babu inda hargagin Kamis zai je, kasancewar sanin da ya masa a matsayin mutum masoyin aikinsa, wanda ya san aikinsa, wanda ya sanya aikinsa a gaba da komai na rayuwarsa bayan addininsa. Ya san dole ya yi abin da yake so ko don ya kare kakinsa. Ya saki dariya kafin ya koma kujerarsa ya zauna. Hargitse ya koma ofishinsa, ya ajiye fayil ɗin kan teburin da ke gabansa. A sa'a guda yana cire hular da yake jin ta masa nauyi saman kansa. Hannuwansa duk biyun ya sa ya tallafi fuskarsa sosai, ya zurfafa a kogin tunani. Hakan ya sa bai lura da lokacin da wasu zafafan hawaye suka wanke doguwar fuskarsa ba. Babu abin da ke yawo a kansa sai ranar da suka isa asibiti suka samu Tarik a halin da yake. An keta mutuncinsa, an ɗauke masa walwala da gaba ɗaya jin daɗinsa.
An jefa kunci, firgici, tashin hankali da kiyayyar mutane a zuciyarsa. Ta ya za a ce ya manta da wannan mummunan al'amarin? Ta ya zai iya rantsa idanuwansa ya yi bacci bayan ya san bai fitar da hakkin aikinsa ba? Sannan kuma ya zai ji a ranar da irin hakan ta kasance a kan yaransa? Zai mance da abin ne ko kuwa zai yi pretending kan abin bai taɓa faruwa ba? "That impossible," ya faɗa cikin ɗaga murya. A sa'a guda ya kifa kansa a teburin, a zuciyarsa yana addu'ar Allah ya kawo masa mafita, yana kuma jin ina ma yana da ikon tura rahoton nan ba tare da amincewar wani babba ba. Wata shawara ce ta faɗo masa, ya ɗago da fuskarsa yana tunanin ai ba ta hannun kwamishina senior ne aka yi report ɗin zai biya ya je ga alkali ba. A gaggauce ya miƙe ya share gumin da ya wanke fuskarsa kafin ya ɗora hularsa, ya gyara zaman igiyar da ke sarkafe a gefen kafaɗinsa, duk biyun wanda suka kasance na karramawa da aka ɗaura masa lokacin da ya kama wasu gagaruman barayi da suka addabi hanyar Kaduna Abuja. Ya wuce cikin takunsa mai faɗi yana addu'a tare da neman nasara akan zuciyarsa. A hankali ya fito yana kare ma dogon ginin kallo yayin da bugun kirjinsa ke daɗa karuwa. Ya dage ya gyara zaman hularsa da kyau. A sa'a guda ya rungume fayil ɗin da ya ɗora aikinsa a kai, domin watakila shi zai yi sanadiyar barin aikin da yake so fiye da komai a rayuwarsa. Sai dai ba shi da damuwa kan hakan, ya san ko a gobe kiyama Allah ba zai kama sa da wani laifi ba. Kai tsaye sashin da zai sada shi da ofisin DPP ya dumfara. Yana jin yadda zuciyarsa ke harbawa da gaggawa, sai dai babu wani abu da zai iya yi kan hakan. Dole ya dake ya isa bakin ƙofar, ya murɗa, sannan ya tura kai tare da sallama. DPP Mu'az Il Mustapha Il Bashir na zaune a hankali Amin. DPP Mu'az Il Bashir na zaune, hankalinsa kacokam ya tattara kan laptop ɗin da ke gabansa, da alama aikin da yake mai matuƙar muhimmanci ne. Sallamar Kamis ta sa ya ɗago yana duban sa'ar da ya kame yana sara masa. Daga bisani ya bashi hannu suka gaisa kafin ya yi nuni mishi da kujerar da ke gabansa. Bayan ya zauna suka kara gaisawa, sannan ya yi masa bayanin abin da ke tafi da shi, sai dai bai sanar da shi yanda ta kaya tsakaninsa da kwamishina ba. Farin cikin da ya hanga shimfiɗe saman fuskarsa shi ya bashi tabbacin samun nasara. Ya miƙa hannu ya ansa takardu, ya duba cikin tsanaki, sannan ya ɗago da murmushi yana kallon Kamis. "Zaka iya tafiya, Inspector." "Thank you, sir," ya faɗa fuskarsa na bayyanar da tsananin farin ciki da zuciyarsa ke ciki. Ya fita da nishaɗi inda ya nemi damuwarsa gaba ɗaya ya rasa cikin ɗan kankanin lokaci. Tabbas Allah ba azzalumin bayansa ba ne, sannan kuma majibancin al'amuran dukkan bawan da zai fawwala al'amuransa gare sa ne. Alhamdulillah ya Allah, ya yi maganar a bayyane yana tafiya da karfinsa, yana jin wata sabuwar walwala da jin daɗi na ratsa kowane lungu da sako na zuciyarsa. Ko a yanzu kuma a shirye yake da duk hukuncin da Inspector zai yanke a kansa. Fitar Kamis ke da wuya, DPP ya gama duk wani bincike kan takardun. Bai bata lokaci ba ya tura a ɗaya daga cikin reshe a cikin Ministry of Justice, inda gwanin lauyoyin da sukan bi inda gwanan lauyoyi da sukan bi ma rape victims hakkinsu suke. A ofishin babban lauya mai kula da division ɗin file ɗin ya sauka. Barista Kamil, wanda ya gama ansa waya, ya miƙa hannu ya jawo file ɗin ya fara dubawa cikin matsanancin ɓacin rai da tashin hankali na fahimtar yanayin kes ɗin da ke rubuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai me mutanen duniya suke son komawa? Yayi maganar a bayyane daidai lokacin da wata matashiyar mace ta shigo mai shekarun da ba su haura 28 zuwa da tara ba. "Barista, lafiya dai ko? Na ji kana magana kai ɗaya a ofis," ta faɗa lokacin da ta nema ma kanta mazauni a ɗaya daga kujerun da ke gabansa. "Ya ba zan yi magana ni ɗaya ba, Jamila? Duba kes ɗin nan kiga, yanzu aka kawo shi daga ofis ɗin DPP. Yaro ne aka yi raping just 11 years." 11 years, Jamila? Ta ya Jamila, ta ya za mu ga da kyau a rayuwarmu? A hankali take duba fayil ɗin, sai dai ɓacin ranta ya so fin na Barista Kamal bayyana. Ta ɗago da idanunta da suka cika tab da hawaye, kasancewar ita ɗin mace ce mai bala'in tausayin bil'adam. Adala Kamila mai bima mutane da aka zalunta hakkinsu, mace ce da ta san kan aikinta, take amfani da baiwa da ilimin da Allah ya bata wurin sakaya duk wani azzalumi a kurkuku cikin jajircewar da ta gwanancewa akan aikinta. Za ki fara ko? Barista Kamal ya faɗa yana kallanta. Ta share hawayen ta ɗan murmusa, domin a zahiri bata san lokacin da suka zubo mata ba, kafin ta ce wani abu. Kamal ya riga ta ta hanyar cewa, "Save this boy, Jamila. I know you can do it." Shiru ta yi tana nazari. Bata taɓa ɓata lokaci ba tana ansa. Bata ɓata lokaci ba ta ansa da "Insha Allahu, barista." Ya murmusa ya miƙa mata fayil ɗin kafin ya kara da cewar, "Me ke tafe da ke da ranar nan haka? After all, na san ko lunch ba kya fita saboda tsabar aiki irin naki." Murmushi dai ta kuma yi, domin a zahiri kes ɗin nan na Tarik ya dagula gaba ɗaya lissafinta, har yana son ya mantar da ita abin da ya kawo ta ofishinsa. Sai da ta nisa kafin ta fara mishi bayani. Wani kes ne take wanda ya ɗaure mata kai. Cikin ɗan lokaci ya warware mata matsalar da ke tafe da ita kafin ta yi masa godiya ta miƙe ta fita. Allah sarki, a daren ranar Barista Jamila Kasat bata rintsa ba sai da ta gama duba gaba ɗaya fayil ɗin, ta rubuta report, kafin da safe tana isa ofishin ta haɗa tim suka zarce asibitin da Tarik ke kwance. A kwance ta same sa shi ɗaya a ɗakin lokacin da ta shiga, idanuwansa a lulluɓe, sai dai yadda hawaye ke sulalowa ta gefen rufaffun idanuwansa ya tabbatar mata da ba bacci yake yi ba, ba komai yake tunawa ba sai wulakanci da cin fuska da iyayensa suka yi ma Khalid a cikin awanni 2 da suka gabata. Ta isa a hankali ta dafa kafaɗarsa, ya buɗe idon da sauri yana mai son ganin fuskar Khalid, wanda a koda yaushe shine mutum na farko da yakan zo wurinsa a duk sadda ya tsinci kansa cikin damuwa. Tsadaddan murmushinta ta jefe shi da shi, sai dai bai iya mayar mata da martani ba kamar yadda ya gagara sauke idanuwansa a kanta. Miƙar da shi ta yi ya zauna bayan ta tokare da filon da ya taimaka masa a karo guda, tana tambayar, "Ina mamanka?" Kasa buɗe bakinsa ya yi, sai dai nuni da ya mata da ƙofa alamar tana waje. Kafin ta ce wani abu ta tsinkayi muryar Alhaji Badaru. "Ku shigo ku fito da kayan mu wuce. Na riga na gama magana da doctor. Ai da ko bai yi discharging nashi ba, ba zai kara kwana a asibitin nan ba saboda Khalid mutumin banza, mutumin hofi. Sai ka ce ba jiyan nan ba na gama mishi kashedin ya raba kansa da iyalina ba." Kallon sama da kasa Hajja Fati da ta shiga haɗa kaya ta tsayayi ba amin. Kallon sama da kasa Hajja Fati da ta shiga haɗa kaya ta tsayayi ma barista Je, wacce ta murmusa a sa'a guda tana gaishe da ita. Ta ansa cikin rashin sakin fuska tana binta da kallon tuhuma mai tattare da alamomin tambaya. "Sunana Barista Jamila Kasat, ni ce lauyar da za ta jagorance kes ɗin Tarik." Shiru Hajja Fati ta yi ba tare da ta ce wani abu ba. A zuciyarta tana faɗin, wannan wace irin masifa ce, daga an toshe nan sai kuma can ya bullo. Ta ja siririn tsaki kafin ta kare shi da faɗin, Allah dai ya wadaran Khalid a bayyane. Ta juya da gaggawa ta sanar da Alhaji Barau abin da ke faruwa. Ai bai bata lokaci ba ya biyo ta a baya suka shigo inda suka samu Barista Ji har ta tallaba Tarik ya miƙe tsaye. Tana ƙoƙarin saka masa takalmarsa. "Ina zaki kai mun ɗa?" Muryar Alhaji ta sanya ta juyowa tana duban su, sai da ta zaunar da shi a bakin gadon sannan ta fara magana. "Kamar yadda na faɗa ma Hajiya, ni ce lauyar da za ta jagoranci kes ɗin yaronku. A yanzu ina tare da abokan aiki na ne, za mu je da Tarik can asibitinmu a kara duba shi. Daga nan zan haɗa report ɗin tura ma alkali ya saka mana ranar da za mu fara sauraron kara." Tun bata kai ƙarshe ba Alhaji Barau ya buga wata gagarumar tsawa. "Dala dakata, Hajiya barista. Da izinin waye duk hakan ta faru?" Ta yi shiru tana mai nazarinsa. Daga bisani ta ce, "Aikina ne ya bani damar yin hakan.
A daidai nan ɗaya daga cikin mutanen da suka zo tare ya shigo. Hakan ya sa duk suka mai da hankalinsu gare shi. Mun yi magana da likitan da ke kula da shi, ya sanar mun sun riga da sun yi discharging nashi, mutumin ya faɗa yana kallanta. Ta yi masa alamar ya fita da hannu kafin ta kara da cewar, "Ok, ku jira ni a waje, ina nan fitowa." Za ki fita kam, amma banda yaro na, dan ni ba zan lamunci wannan rainin hankalin ba. Shiru tai tana mai nazarin yanayin alhajin. Tabbas akwai wata akasa, ta faɗa a cikin zuciyarta, yayin da bayyananne ta murmusa. Ta yi murmushi ta koma gefen Tarik ta zauna tana ci gaba da duban yanda ya haɗa fuska, yayin da Hajja Fati ke tattara sauran kayansu. Duk zuciyoyinsu babu daɗi. Allah sarki, wannan kenan. Zan dakata a nan, sai kuma haɗu kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Naku ɗan Salma, ku huta lafiya.